Wannan shine abin da aka koyar da mu, shine karatu aka koyar da mu, karatu kuma a littafi. Shi yasa kullum sai a ce mu zo wa'azi, wallahi muka je wa'azi duk sai mu dabirce wani lokaci. Mu karatu muka iya a littafi. Yes, muna iya lecture in ka ba mu topic, amma irin wannan wa'azi a ce ai ta wa'azi ba kai ba gindi ba tsuliya ba dubura ba yatsa ba, mu muka rasa daga inda za mu kamo. Wala abin da aka koya mana mu karatu min aljildati ila aljilda. In ba haka ba sai academic lecture a ba mu topic. Shi yasa zaka ji wa ya kashe Malam Ja'far, zaka ji ta lecture ce sai da na fitar da me zan tattauna a kai. Sannan karan bana maganin zoman bana, haka lokaci jalin ɗan adam. To waɗannan irin laccoci muna iya yin su, amma in ka zo ka aje ni ka ce in yi wa'azi, hakan nan in yi wa'azi, me wa na wuni ina gudu a mashin, to ka ce yanzu in yi wa'azi sai in rasa ina zan kamo. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Shi yasa duk wani ɗalibi da karatu yake so to ya taho Darul Hadisi, za a yi karatu a littafi. Ranar Litinin ɗin nan ƙarfe 2 nan za mu zo mu fara karatun Subulus Salam insha Allah. Da magariba za a zo a fara karatun Sharhu Sunna. Idan wata Litinin ta kewayo kuma ɗori akan Subulus Salam, za kuma a fara da karatun Sabilur Rashad. Waɗannan littattafai ne waɗanda a da ake firgitar da mu a Najeriya cewa kai, wannan littafi sai manya, sai ai duk ƙarya ne. Da haka sai ya ba da dama aka ajiye littattafan musulunci, sai aka kawo mutane waƙoƙi. Shikenan sai ta koya muku waƙa. To wannan sai ba da damar sai a iya ɓatar da ku. Don haka da'awar mu mu 'yan salafiya a cikin littafi muke yin ta. A cikin littafin za mu karantar da kai ibada, a ciki za ka ji matsayinmu game da tattali, a ciki za ka ji matsayinmu dangane da siyasa, a ciki za ka ji matsayinmu dangane da rayuwa. Don haka za ku ga littafi ne na sa muku, amma ana karatun sai ka ji maganar siyasa ta shigo, sai mu rinka alakanta ta da siyasar ƙasarmu. Haka shi ma malamin da ya rubuta littafin, in ka je ka same shi sai ka ga shi littafin da ya rubuta din ne shi yake karantawa, amma shi ma aka zo wani wuri sai ka ji ya shiga cikin siyasar duniya ko siyasar ƙasar da yake zaune ta Saudiya, ko ka ji ya faɗa siyasar ƙasar da ya fito, ita ce ƙasar Ethiopia. Wannan shi ne. Amma galibi mun ka zo ka ce kana son yau mu je wurin wa'azi kaza, mu je wurin wa'azi kaza, akwai matsaloli guda biyu. Idan mun je can ba mu da relevancy, ba mu da amfani. Na biyu, zuwa can ya kashe mana wannan assignment din. Mu assignment din mu shine karantar da wannan. Bara waccan shekara 3 da ta wuce, ɗaya daga cikin malamin mu Abbad a Jami'ar Islamiyya ya yi bikin shekarar shi 50. In na ce biki, ba biki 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 na tara jama'a ba, yana murna ya shigo Jami'ar Islamiyya, ya ce alhamdulillah, yau da nake gaya muku ita ta cika shekara 50 da fara karantar da hadisan manzon Allah, kuma gani da lafiyata da ƙauƙau. Ya ce sai dai lokacin da na fara karantarwa dukkan ku nan ba a haife ku ba, sannan kuma lokacin ba a san karatun zai muhimmanci ba, ba a ɗauka. Don haka gobe kuma ko cikin mako zan fara karantar da Bukhari domin a ɗauka. Duk wannan karatun da ya gaba ɗaya suna nan muna da su a cikin makarantar nan. Wannan shine matsalar da galibi mutane ke samu. Ɗalibai daga FCE sai su aiko Albani ya zo musu lacca, daga Polytechnic Albani ya zo musu lacca, malam wane ya zo lacca. Albani bai koyi irin waɗannan abubuwan ba. Shine conflict ɗin. Sai ka ce to ai wane ya zo, a'a wane ya zo, shikenan. To shi kuma Albani, eh, to shi kuma littafi yake karantawa. A kai baka da interest a nan, to ashe baka da alaka da Albani. Kai kana ganin to yaushe za a yi ta karatun wannan littafin? Yanzu wannan littafin, yanzu mun gama volume 4, za mu shiga 5, 50 volumes ne. To kenan yanzu mun yi me? Mun yi 1 bisa 10. To wani zai ga cewa to yaushe shi ya fara, yana so za a fara hayaniya jibi jibin nan, yaushe za a ce sai an gama karatu? Sharhu Sunna da za mu sa karatunta mujalladi 16 ce, za mu sa karatunta jibi, ba wani matsala. Haka ne mu aqidan. So matsalar shi ne kullum masu son mu je musu wurin wa'azi ko mu je mu amsa gayyatar su, da sai su nazari su waɗannan 'yan salafiya su Albani, karka ce 'yan salafiya in totality, saboda in ka isa wasu garuruka ba irin wannan tsarin namu suke bi ba. Amma sai ka ce su 'yan salafiya su Albani, ya ake a ci more su? Sai a ce su kawai karatun littafi suke. So if you are ready, ka je ka kama ɗaki a anguwar, Ko ka je ka sai gida, ko ka koma garin kai ta bin karatuttukan da ake a littafi har a sauke. To in an sauke fa, yaushe za a fara zanga-zanga da buge-buge da buga bomb? Sai a ce za a sake shiga wani. To in an gama wani fa, shi ma za a fara wani. To in an gama, to ba to ai shine addinin kenan, shine bomb din wannan shine. So matsalar ita ce an kasa gane yaya ne mu da awar mu take. Duk abin da za mu faɗi mu a cikin littafi ne za mu, a nan ne za mu faɗi matsayin mu, a nan ne za ka ji ina muka kwana, ina muka tashi. Shi yasa ko ga yau mako 3 da aka yi sallar juma'a nan, ko mako 2, na miƙe na ce mutane da ke zuwa sallar juma'a a nan, idan kana da lokaci ka rinka samu kana lallaɓo ko da ɗaya daga cikin karatuttukan mu, shi zai fassara maka wasu abubuwan namu. In ba haka ba, kana nan wata ran sai ka ji mun shafko maka wani abin da zaka ce kai, sai kuma kai reverse, sai kuma waɗancan mutanen da dama suke maka shigantaka, me zai faru? Sai su samu cewa ai dama mun gaya maka. So amma ilimi shi yake riƙe maka duk wani abu da kake yi. Mu ɗin yanzu ba dan karatu ne muke ba, da tuni mun bar abin da muke yi. Saboda haka gaskiyar lamari jama'a, mu da awar mu mun yi bezin ɗinta ne akan karatu, kuma karatu a littafi, kuma littafin sai mun tsaya mun tace, ba kowane irin harigido ba, littafi na malamai, littattafai ingantattu. Sannan mu ba ma maida siyasa ce kawai matsalar mu, tattali ne kawai matsalar mu, a'a, rayuwa, a'a, karatu ake. A cikin karatun zaka ji wata mun magana aqida, a cikin karatun zaka ji wata mun magana siyasa, a cikin karatun zaka ji mun magana tattali, a ciki zaka ji mun yi magana harkokin rayuwa. Saboda haka ina kira zuwa ga matasa, da haka ake raya al'umma. Amma ina tabbatar maka da cewa duk wani abu saɓanin haka, wala ɓata maka lokaci za a yi da rayuwa, sai ka girma za ka ruɗe. Abdulkarim Shahrastani haka ya ce: la'amri laqad tuftu al-ma'ahida kullaha wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'alimi falam ura illa wadi'an kaffa ha'iri ala dhaqani. Yace na rantse da Allah, duk wata makaranta, duk wani wurin lacca, ya ce duk mun je, duk wani ilimi, ya ce duk mun leƙa. Yace amma yanzu gashi na tsufa, na ruɗe a cikin tagumi. Sai wani salafi ya bashi ansa, ya ce la'allaka ahmalta tawafa bi ma'hadir rasuli. Maiwa duk inda kake kewayawa da duk inda kake karatu, baka shiga wurin na manzon Allah ba ne. Wa man laqahu min kulli alimi, baka je duk wurin wani malami da ke karantar da na manzon Allah ba. Fama hara man yuhda li hadi Muhammadin, wanda ke shiriwa da shiriwa annabi Muhammadu baya rudewa. Walasta tarahu qari'an sinna nadimi, ba za ka gan shi kuma yayi nadama ba. Bari da an amsa waccan maganar, ita ce so da dama sai ana zuwa a buga kan matasa a ce wai su Albani da suke ce muku ku yi karatu, to karatu har zuwa yaushe? Yaushe za a fara aiki? Masu faɗin wannan magana su ne 'yan Boko Haram. Yaushe to za a yi ta karatu, karatu to har yaushe? Na ɗaya tukuna, bala'in da waɗannan mutane suka faɗa shine ba su da malamai. Don haka yana tafiya ne a duniyar addini amma ba tare da jagorancin wani wanda ya karantar da shi ba. Misali, kana jin zai yiwu a ɗauko manomi wanda ya shekara 50 yana noman rani a kawo shi Faculty of Agri ya karantar da aikin noman rani? Yana da basira yadda ake karantarwa ko da ya iya wancan na gargajiya? Abin da wasu ke tunani, to wai ai ana ta karatu, ga barna tana faruwa, to yaushe za ku hana barnar? Bari ka ji kai, ba a hana barna da ƙarfin tsiya. Ana hana barna ne ta hanyar ɗayan abu biyu, amma ɗaya ita ce gaskiya su ma. Ɗayar ita ce ta hanyar ilimi, ku ta karantar da mutane, karatun ya yi tasiri, ku ta ɗora su akan tarbiyya. Ta biyun ita ce amfani da intelligence. To amfani da intelligence ba ilimi shi ma aikin banza ne. A ƙarƙashin wannan, ana shan giya wuri kaza, gidan karuwai wuri kaza, wuri kaza ana barna kaza, abin da yake damun matasa kenan, sai su ce abin da za a yi gayya a je a kona wurin. Annabi bai taɓa yin haka a Makka ba. Makka ta fi kowane gari lalacewa sanda annabi ya zo ya same ta. Akwai mutumin da ya shekara 40 bai taɓa watsakewa daga giya ba.
Idan ya sha ya ji zai watsake, sai sake korawa. Yana farka daga bacci, tulun giya ne kusa da shi, sai sake zama connected. Sam shekara 40 bai yadda ya watsake ba. Annabi ya sami irin waɗannan. Da duka ake maganin waɗannan? Ba da duka annabi yake ba, wa'azi annabi yake yi. Waɗannan malaman da suke rubuce-rubuce, in ka je kaga inda suke rayuwa, wannan malamin yanzu yana Rusaifa ne. Rusaifa duk Makka yanzu ba inda ake iskanci a cikin Makka kamata, amma a Rusaifa yake. Amma yana yana karantarwa, yana yana rubutu, da haka yana yana tarbiyya. Asaf gidan shi yana Aziziyar Janubiya ne, amma santa shi, cibiyar shi fa sai bai yi ta a Aziziya ba, sai zo ya yi ta cikin geto na Hausawan Makka, a tsakiyar Shari'a Manso, inda 'ya'yan Hausawa suke luwaɗi, suke zina, suke dafa burkutu, suna ƙwace. A tsakiyar nan anguwar ya zo ya gina makaranta Asaf. In ya ga yaro sai ya kira shi, "Zo nan kai, ka je ka gaya baba ka cewa za ka rinka zuwa makaranta har da Qur'ani a nan." Yaron sai ce, "Ai gaskiya ni ana yi mini lamurje, ina zuwa ina kaiwa bakin gada ina sayarwa a Makka." Eh, ba Kano sai ya yi lamurje zai samu kuɗi yake. Sai ce, "Ka zo, nawa kake kaiwa baba ka in kayi talla?" Sai ce kullun suna samun riyal 50 ne. Sai a safe ce, "Ka je ka ce baba ka ta zo." Sai je zo da baba shi ko zo da uban. "Nawa wannan yaron yake kawo muku kullun ya je talla?" Sai ce yana kawo riyal 50. Sai ce to kullun ya zo nan ya ɗauki karatu, bayan ya tashi zai tafi da riyal 50. Dama dai riyal 50 ne riba ko ito zo shi ke. Wata ran sai ga an ɗora shi a mota, an sa buhun shinkafa da buhun man gyaɗa, kalan man gyaɗa, a bashi riyal 100 a ce ka kai wa babarka. Ga su nan na yo video taping ɗinsu, sai ka ji yaro ya miƙe ya ce maka, "Ahfazu kitab Allah wa lillahi alhamd." Ɗan Hausawa ɗan shekara 9 ko 13 sai ce, "Na haddace littafin Allah, na haddace littafi 17." Abin da Asaf yake musu kenan. Wannan shi ya fi alheri ko ku aje a ta dukansu? In ka doke su za su shiryu ne? Saboda haka manhajinmu mu duk wanda zai shigo yana tunanin wai in an gama karatu za a je a yi ƙone-ƙone ko sai dai ranar kiyama a ƙona ka. Babu rana, iyakarta kenan. In an gama wannan a shiga wannan, an gama wannan a shiga wannan, an gama wannan a shiga wannan. Mu tsufa wasu su taso su ma haka. Kana ga Abubakar Gumi, har Abubakar Gumi ya mutu, ka taba jin ran da ya ce to jama'a a zo a je layin jahannama? Ba akwai layin jahannama a Kaduna ba? A je layin jahannama a ci ubansu. Ka taba ganin Abubakar Gumi ya yi haka? So mu ma ba za mu yi ba. Don haka tun ranar gini ranar zane, duk wanda zai shiga da'awanmu, da'awanmu is all about academics, karatu ne. Ka ji ta wannan ɓangaren kenan. Ta ɗaya ɓangaren su kuma mutanen da suke ganin cewa a to waɗannan mutanen to su ne kaza kaza, a zaluncin da kuke a gwamnati shi kuma ba ma yin shiru, sai mun yi magana, amma muna magana ne da ilimi da technicalities. Muna lura da me muke cewa, ba za mu shiru ba. To shi yasa kuka ga irin mu duk inda muke a duniya sai mu shiga tsaka mai wuya. Mu dai da'awa muke, in muka zo kan zaluncin da mai zalunci yake sai mun faɗi. Ran nan sai ce to kaji su suke zuga yaran nan. Ana nan kuma in ka zo kana dan kwafar da yaran cewa ku zauna lafiya, ku yi karatu, da ilimi ake gyara komai, su kuma yaran sai su ce ka ji shi malamin gwamnati, yana gwamnati aiki.